Bata tashi ba sai a karo na ƙarshe ne da Ummi ta shigo ita kaɗai ta iske ta farka tana zaune ta rafka uban tagumi. A sanye ta gyara zamanta tana duban Ummi da shanyayyun idanunta da suka koɗe saboda tsabar kukan da ta ce. A hankali Ummi ta matso kusa da ita ta zauna haɗe da riƙo tafin hannunta. Take ta ji wani irin zafi ya ratsa tafin hannunta. Cikin tsarkewar murya ta ce, "Sannu baby, duk gajiyar hanyar ce haka ko da mun baki da lafiya ne?" Da ƙyar ta iya buɗe baki cikin tsantsar jin kunyar Ummi ta tsinci kanta da cewa i, yayin da gaba ɗaya ta kasa sakin jikinta da ita, tana jin kamar za ta fahimci abin da ya faru ne a tsakaninta da Banayya. Ummi ta yi shiru tana nazarinta na wani lokaci sannan ta ce, "To shikenan, ki tashi ki yi wanka ki yi sallah, dan na san yanzu haka ko sallar azahar baki yi ba ko?" Ta ɗaga mata kai alamun i. Gaba ɗaya jarumtar da ta yi saura a tattare da ita ta tattaro ta sanya wa gangar jikinta da niyyar tashi da kuzari, sai dai me, tana gama zuro kafafunta daga kan gadon ta ji ba za ta iya daga kafafunta ba saboda wani irin tsami da ciwo da cinyoyinta suka ɗauka. Hatta gaɓoɓin jikinta jinsu take tamkar ana sassare mata su. Take jikinta ya ɗauki rawa. A matuƙar tsorace Ummi ta matso gare ta sosai tana binta da wani irin kallo. Bakinta na rawa ta ce, "Ke lafiyar ki kuwa? Me ya samu kafafunki suke rawa haka?" Ruɗewa mu wadda ta yi har tsayuwa ta nemi gagare ta. Ta soma yin ƙasa tana lumshe idanuwanta. Ummi ta yi saurin taro ta zuwa jikinta tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka ni Mukarrama? Hubbi, Hubbi, ta shiga kiran Abi da iyakacin ƙarfinta. Kamar an je hoshi ya banko ƙofar da ƙarfi ya shigo a matuƙar firgice yana tambayar ta lafiya. Ina fa lafiya ta ya na gani Hubbi, ta faɗa tana sake duban mu wadda take ƙoƙarin tsaitsaita tsayuwarta ta ƙarfin tsiya, jikinta na rawa. Abi ya ce, "Me zan gani?" Ummi ta kamo hannun mu wadda take lum da idanuwanta ta ce, "Ke ki yi tafiya ya ga yadda kika dawo." Numfashin mu wadda ta janyo a hankali ta fesar tana lumshe idanu. Tana buɗe su da ƙyar sannan ta soma takawa sannan a hankali da niyyar shiga bayi. Har ta gama shigewa bayi idanuwansa na kanta. Da sauri Ummi ta juya ta dubi Abi tana jujjuya masa hannu tare da maraicewa, "Hubbi, kaga yadda tafiyar ta yi ba? Na gani, menene ya samu tafiyar tata?" Jikin Ummi na wani irin rawa ta janyo hannun Abi suka yi hanyar fita daga ɗakin. Kai tsaye ɗakinsa ta nufa, hankalinta a matuƙar tashi, idanunta sun cicciko da ruwan hawaye. "Wo Hubbi, miye haka ne?" Abi ya faɗa shi ma hankalinsa a tashi. "Dukkin bikin wani tayar da hankalinki, ni fa gaba ɗaya ban fahimci komai ba." Ummi ta ce, "Ba za ka fahimta ba," tana kuka. "Wai me haka ne Hubbi? Ni fa bana son irin haka, ki fito ki fahimtar da ni. Idan wani abu ne ya same ta ba wai ki dinga min irin haka ba." Ya faɗi yana kamo ta suka zauna a bakin gado. "Ki faɗa min abin da kika gani ko na samu nutsuwar zuciya." Muryar tana rawa ta ce, "Wallahi gani ne kamar an taɓa min yarinya." Ta ƙarasa maganar hawaye na gangarowa bisa kuncinta. "What? When? Ban gane an taɓa miki yarinya ba. Wallahi ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, an taɓa min yarinya." Abi yayi shiru yana kallon yadda take zubar da hawaye haɗe da nazarinta. Kana daga baya ya ce, "Haba Mukarrama, haba Mukarrama, wannan wace irin magana ce haka? A tunanina irin tarbiyyar da muka ba wa bebi, ko ƙuda ne zai zama mutum a jikinta ba za ta taɓa amincewa da shi ba bare ta ba wani kanta. Sannan ki dinga kyautata zatonki. Hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, iyakun wazzanna, ka shaidan ku da zato, fa inna zanna akzabal hadis, domin zato shine mafi ƙaryar labari. Don haka ki tsarkake zuciyarki, ki sanya ikilasi a cikinta, sannan ki cire wannan zaton a ranki. Babu mamaki ko gajiyar hanya ce ta maida ta haka, tunda kin riga da kin san yadda bebi take. A duk sanda ta yi tafiyar hanya irin haka a galabaice zaki ganta." Sosai Abi ya shiga kwantar mata da hankali har dai ta ji ta ɗan samu natsuwar zuciya tare da ƙoƙarin kawar da abin da ta ji. Bangaren Muwaddat kuwa cike zuciyarta take da matsanancin fargaba a bayi. Banda tsinkewar zuciya babu abin da take ji a jikinta. Jikin ƙofar bayan ta dawo ta jingina jikinta tana leƙen fuskar Ummi har sanda suka bar ɗakin ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Jikinta na sake ɗaukar rawa. Ya Allah ka rufa min asiri, kada ka sa su Ummi ta fahimci wani abu a tare da ni. Ya Allah ka taimake ni, ka taimake ni kada ta gano komi. Cikin sanyin jiki ta haɗa ruwan zafi ta shiga gasa jikinta kamar yadda matar nan ta yi mata ɗazu da safe. Ta daɗe cikin ruwan zafin har sai da ta ji tsamin da gaɓoɓin jikinta suka yi sun ragu. Sannan ta yi brush da wanka haɗe da ɗauro alwala ta fito. Ta iske Muhammad Awal zaune a gefen gadon ya kwanta flat, ƙafafuwansa duka a ƙasan tayi sai na girgiza su. Sannan ya yi sama da Da ke sanye a jikinsa har ana iya hango farar singlet ɗin da ke cikin riga. Kamar ta juya ta koma cikin bayin ta ne, sai kuma ta ƙaraso saboda ta san ko ta juya ta koma cikin hakan ba zai sa ya fita daga cikin ɗakin ba, matuƙar ba shi ne ya ga dama ba. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta daga gare sa tana jin wani irin tuttuƙin baƙin ciki mara misaltuwa. Ta ƙarasa ta tsaya gaban miro tana goge jikinta da towel. Ta yi tamkar bata san da wani halitta a kwance a gurin ba. Bata shafa komai a jikinta ba, illa kwalbar turaren da ta ɗauka ta fesa a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Sannan ta nufi wardrobe ɗinta ta ɗauko doguwar rigar material wacce ta sha stonework a iya tsarin breast ɗinta ta tsaya. Ta ɗauki sallaya ta shimfiɗa ta fuskanci gabas ta tada sallar azahar. Bayan ta idar ta sake miƙewa domin gabatar da la'asar don lokacin ta yayi. Duk yana nan kwance shi ma da alamun bashi da niyyar ce mata komai. Cikin haka wayarsa ta ɗauki ƙara, ya buɗe idanunsa da ke limshe kana ya zaro wayar daga aljihun wandonsa ya ɗauka. Ya soma amsa waya. "Shikenan, okay, I will try." Shine kawai abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Bayan ta idar da sallah ta waigo a hankali inda yake kwance. Nan ta ga wayan babu shi, babu alamunsa. Ta daɗe a gurin zaune tana neman gafarar Ubangijinta bisa abin da ta aikata a daren jiya. Tana kuka tana sake maimaita "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahaduka wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Bayan ta gama miƙewa ta yi tsaye a hankali ta koma kan gadonta ta jingina bayanta da filo haɗe da kallon silin ɗin ɗakin. Still tana cikin fargaba. Shigowar Ummi ya sa ta ji gabanta ya sake ba da wani irin sautin bugawa. Take yanayinta ya sauya, ta shiga kokawa da numfashinta yayin da zuciyarta ta dinga dukawa tana tsalle kamar za ta fasa ƙirjinta ta yo waje. Ummi ta karaso ta zauna kusa da ita tana taɓa gefen wuyanta. Zuwa lokacin bata ji zafi kamar ɗazu ba. Na haka ta sauke nauyar ajiyar zuciya kana ta kira sunanta, "Muwaddat, haƙiƙa ɗazu na ji matsanancin tsoro. Har ma da faɗuwar gaba na yi zato a kanki, wanda har yanzu hakan ya ƙi barin zuciyata, sai dai wani ɓangare na zuciyata na ƙaryata min haka saboda na san ba za ki taɓa aikata hakan a gare ni ba duba ga yanayin tarbiyyar ki, amma na rasa me yasa zuciyata ta yi zargin wani abu a tattare da ke wanda ban taɓa jin haka ba sai yau. Ko dan yanayin tafiyar ki da na ga ta canza ne, ban sani ba." Da sauri ta haɗiye abin da ta ji ya tsaya mata a maƙoshinta tun shigowar Ummi, sannan ta yunkura ta sauko daga kan gadon tana takawa a hankali. Ta ce, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya samu tafiyata ba. Kawai dai haka ni ma an ji ƙafafuna sun riƙe ɗazu, amma na fi tunanin zaman mota ne. Kalle ni yanzu ki gani. Ummi, ki cire tunanin komai a ranki domin ba zan iya aikata hakan gare ki ba." Ta karasa maganar cikin shekar kuka. Numfashi Ummi ta sauke ta ce, "To shikenan, ban ce ki min kuka ba. Mu je ki ci abinci. Ko ma dai bari na sa Baba Maira ta kawo miki nan ki ci. Allah ya hutar da gajiya, amma wallahi sai yanzu na dan samu natsuwar zuciya." Ta miƙe ta fice daga cikin ɗakin zuciyarta na dokawa. Ita kuma Muwadda ta sauke wata siririyar ajiyar zuciya tana gode wa Allah da ya rufa mata asiri. Kan gado ta fada tana mai rintsa idanunta saboda azabar zafi. Doriya kawai ta yi ta tsaya bisa kafafunta a gaban Ummi don kawai ta kawar da zargin Ummi a kanta. Don ta san muddin bata daidaita yanayinta ba, ba ƙaramin aikin Ummi ba ne ta yi asibiti da ita domin duba lafiyarta. Kafafunta ta miƙe a hankali kana ta janyo wayarta domin kiran 'yan gidansu. Don tunda ta shigo gidan bata yi tunanin neman sa ba sai yanzu da ta ji abin da Ummi ta ce. Bayan Momi ta ɗauki wayar suka gaisa, ta yi mata ya gajiyar hanya haɗe da cewa, "Ai tun ɗazu nake neman layin ki ban samu ba." Wadda ta numfasa kana ta ce, "Wallahi Momi, wayar ce a kashe tun bayan da muka dawo." Bayan sun gama gaisawa da Momi ta miƙa wa ƙanninta waya. Haka suka yi ta gaisawa ɗaya bayan ɗaya. Iman ce ta amshi wayar daga ƙarshe ta ce, "Big sister, ina nan na yi ta baje, babu matsi balle takura, sai dai duk da haka na yi kewar ki sosai. Amma dan Allah next time idan zaki sake zuwa mana hutu, dan girman Allah kar ku zo tare da Yaya Bunayya, wallahi ya cika matsi da takura mutane, ga shegen muskilancin tsiya, har ma gara naki muskilancin akan ke. Dan Allah malama ban san shirme." Ta katse ta ta hanyar faɗar haka. "Ni da yake Allah Allah mu rabu shine yanzu dan gulma da munafunci zaki ce wai kin yi kewata. Kai an ta wadda ke fa matsala ta da ke kenan, har yanzu baki je Ghana ba. Da wasa fa nake miki, ai kuwa ba zan taɓa zuwa ba. Kin ga sai an jima." Ta katse kira. Tun bayan da Muwadda ta gama waya da yan gidansu ta takura abincin da Babu Mairo ta kawo mata sama sama ta yi kwanciyar ta a ɗaki har dare ta ki fitowa. Sai nan Mairo mai aiki ta sake biyo ta da abinci. Bangaren Bunayya kuwa.
Bai sake shigowa ɗakin ba, don haka ta samu damar sakewa sosai tana tunanin abin da ya dace da rayuwarta domin nema wa kanta mafita dangane da halakarta da Bunayya, don kasancewarsu tare guri ɗaya babu abin da zai sake haifarwa face dagula mata lissafi tare da ɗaga mata hankali. Haka dai ta yi ta juyi akan gadonta tana tunani har lokacin hoton abin da ya faru tsakaninsu ya ƙi ɓacewa a cikin ƙwaƙwalwarta. Sai da lokacin sallar magariba ta yi sannan ta yunkura ta miƙe ta sake shiga bayi. Washe gari tana zaune a inda ta idar da sallar azahar ya shigo, ko ba a faɗa mata ba ta san shi ne ya shigo ɗakin. Jiyowa ta yi a tsakani suka yi ido huɗu da shi. Tsaye sanye cikin wasu haɗaɗɗun baƙaƙen ƙananan kaya, riga t-shirt da wando baƙi iya gwiwa. Idanu suka tsara wa junansu tamkar ranar suka fara ganin juna. Take zuciyoyinsu ya sake dilmiya cikin tafkin ƙaunar juna. Hakan nan ta tsinci kanta cikin sabon tafkin ƙaunarsa, shi ma kusan yana jin irin abin da take ji a jikinta. Sosai ta yi nisa cikin kallonsa, lallausar tafin hannunsa da ta ji akan kafaɗarta ne ya sa ya dawo da ita daga duniyar da ta lula. Kusa da ita ya matso sosai yana kallon fuskarta, lumshe idanunta ta yi a hankali saboda ba za ta iya jurar kallonsa ba. Kusan minti 10 yana durƙushe a gabanta yana kallon fuskarta, cike da matsanancin so ya kira sunanta cikin sanyayyar muryarsa mai shiga jiki. Muwaddat tsina. Tana jin sa take motsawa, ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye. Bata yi masa musu ba, ta miƙe ya soma tafiya da ita har suka ƙaraso bakin gado ya zaunar da ita. Dan ƙaramin ajiyar zuciya ta sauke tana buɗe shanyayyun idanunta. A hankali wil zuciyarta na dukawa. Idanunta ta lumshe tare da buɗe su fes a kan fuskarsa, suka sake haɗa ido. Take suka shiga wani yanayi wanda hakan ya sa suka tsira wa ƙwayar idanunsu ido suna kallon juna. Gaba ɗaya ya gama karantar halin da take ciki. Har lokacin tana cikin tsananin tsoro da fargaba ne. Hakanan shi ma ya tsinci kanshi cikin damuwa sosai saboda yanayin da take ciki. Muwaddat ɗina, ya sake kiran sunanta. Ta sake kallonsa tana kawar da idanunta ba tare da ta amsa ba. Ya kamo fuskarta da hannuwansa duka, ya haɗa fuskokinsu guri ɗaya tare da sanya ƙwayar idanunsa cikin nata. Yana kallonta har bai san ɗauki idanunsa cikin nata. I'm really sorry, my Muwaddat. I'm really sorry for what I did. Ba zan gaji da baki haƙuri akan abin da ya faru a tsakanin ba. Ta sake kawar da kanta gefe, idanunta na ciccikowa da ruwan hawaye. Ki yi haƙuri, ki daina kukan nan, sannan ki ce kin haƙura please, shine kawai kwanciyar hankali na. Muryar tana rawa ta ce babu komai, ya wuce, haɗe da sake kawar da fuskarta ta sunkuyar da kanta ƙasa. To meye kuma abin sunkuyar da kai bayan kin ce babu komai? Dan Allah ki saki jikinki, kin ji antina? Ta ɗago da sauri tana duban sa cike da matsanancin mamaki saboda wannan shi ne karo na farko da ya furta haka gare ta. Wani irin kallon ya ke mata kai tsaye ba tare da ya sake ce mata komai ba. Babu zato ta ji ya janyo ta tare da sanya ta a jikinsa ya rungume ta tsam, yana furzar da numfashi, yana jin kamar su tabbata a haka. A hankali ta soma ƙoƙarin fuska jikinta amma ta kasa saboda irin kalar rungumar da ya yi mata. Babu yadda za ta yi ta raba jikinta da nashi. Tsawon minti 10 suna haka suna sauke numfashi, tana ci gaba da mutsu-mutsun raba jikinta da nashi saboda yanzu wani irin mahaukacin tsoronsa take ji don ya sha ta mamakinsa da ba za ta taɓa mancewa ba har ƙarshen rayuwarta. Ci gaba da matso-matso ta yi wanda hakan ya sa ya bar ta ba don ya so ba. Saukowa ya yi gaba ɗaya daga saman gadon ya tsaya bisa kafafunsa. Ni zan koma ɗakina, ki saki jikinki please, babu abin da zai faru, sannan rashin kusantar inda Ummi take zai sa ta shiga damuwa sosai. Ko yanzu da zan shigo na ji suna maganar da Abi, wai tun da muka dawo ta rasa gane kanki, ko falon ba ki sake fitowa ba. Ki taimake ni ki saki ranki da zuciyarki please, kar ki bari ta fahimci komai. Ya faɗa haka yana haɗa hannuwansa guri ɗaya. Shiru ta yi tare da kafe shi da idanunta. Gaba ɗaya ta rasa ma abin da za ta ce masa. Dan Allah na ce. Muryar ta sanya ta ce na ji, amma kai ma zan roƙi wata alfarma a gurinka, ka daina shigo min ɗaki kai tsaye ko nuna ka damu da ni akan idanunsu. Kai ba ma haka ba, ni na yanke duk wata alaƙa da kai har ƙarshen rayuwata. Ka tsaya a matsayinka, na tsaya na, ba na son kusanci na da kai. Shine kawai alfarmar. Ta ɗaga masa kai. Shikenan an gama. Ina gama faɗar haka ya juya ya soma ƙoƙarin barin ɗakin. Tana kallon sa ya bace, zuciyarta na wani irin harbawa. Bayan sati 2 da faruwar haka a tsakanin su, wadda ta warke sumul ta dawo normal saboda idanun Ummi da ke kanta, amma sun bata cikin kuzari da walwalarta tare da farin ciki tamkar yadda take a da. Tana dai fitowa a yi hirar barkwanci da ita da sauransu kamar dai yadda suka saba, don duk ran Ummi ta fahimci tana tare da damuwa. Cikin satin ta koma makaranta. Shi kuwa Bunayya ya ɗauke mata wuta kamar yadda ta buƙata, ya daina shiga sabgarta da shishshige mata, ya daina nuna kulawarsa gare ta, tsakaninsa da ita ido ne. Wannan sharewar da Ummi ta fahimci suna yi wa juna ya yi mata, sannan hankalinta ya kwanta tare da ɗaukar ko ya watsar da ƙudurinsa a kanta ne akan Muwaddat. Bunayya kuwa haƙurinsa ya gaza, ya soma bibiyar ɗakin ta cikin dare. Kullum sai sun sha damba bala'i da shi akan sai ya kusance ta ko kuma ta fito ta sanarwa iyayensu cewar ita ma tana son shi. Ta nuna masa tana buƙatar shi, ba shi kaɗai yake buƙatar ta ba. Zaune take a gefen gado ta rabga takumi cikin zulumi da rashin sanin madafar tunaninta. Abu ɗaya ta sani har lokacin tana jin sa a jikinta, musamman yanzu da take sake hango tsananin soyayyarta a cikin ƙwayar idanunsa. Sai dai duk wannan bai sa ta amincewa zuciyarta ba. Za ta rusa soyayyar zuwa ƙiyayya tunda iyayen goyonta ba su buƙatar wata alaƙa a tsakaninsu. Ta koma ta kwanta lamo tana sauke numfashi sama-sama har bacci ɓarawo ya soma fizgarta. Karfe 11 daidai ya shigo ɗakin ya tarar da ita kwance, sauran kaɗan ta zamo ƙasa. Ya ƙarasa da sauri ya gyara ta yana gyara gashinta da ya baje bisa fuskarta. Bakinsa ya kai ya tsotsi lips ɗinta yana shafo ƙirjinta. Ta buɗe idanunta a hankali tana yatsa na fuska don baccin bai yi nisa ba. Bata ma san lokacin da ta ɗauke ta ba, ba tare da ta kulle ɗakin ba. Ya ce, "Me abin wani yatsa na fuskar kamar kin ga wani abin ƙazanta?" Limshe ido ta yi ta ce, "Bunayya, I don't like all this nonsense." Girgiza mata kai yayi. "You must like it. As far as ba za ki fito da tarin soyayyar da yake min ba, to za mu tabbata muna rayuwa dare da ke. Don ko kin kulle ƙofar nan akwai hanyoyi da yawa da zan bi na shigo. Ko da kuwa ta saman silin ne." "Ya salam," ta furta tana saukowa daga saman gadon. Ta nufi bayi tana ƙoƙarin turo ƙofar, yayi saurin tura ƙofar ya shiga. "Hakan ma yayi min daidai wallahi." Ya fizgo ta da ƙarfin tsiya ya soma raba ta da kayan jikinta. Shi ma yana cire nashi, hankalinta ya tashi, ta soma tutture sa, suka shiga kokawa da juna. Aiko ya bar cire mata kaya ya zamo pants ɗin ta ƙasa ya soma ƙoƙarin shigarta daga tsaye. Ta buɗe baki za ta saki ƙara, ya saurin toshe mata baki da nashi bakin yana haki. Da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta tana fidda numfashi. Hawayen da ke makale a idanunta suka samu nasarar gangarowa. "Don girman Allah ka bar ni na huta, wallahi sun haka bai dace da mu ba. Bai kamata mu sakar wa iyayenmu da wannan tozarcin ba. Na san mun yi kuskure a farko, mai zai hana mu gyara kuskuren mu ta hanyar ƙauracewa juna? Na ji bat ki bar ni ko nono na sha." Ya kai hannunsa ƙirjinta yana lumshe ido yana ƙoƙarin kai bakinsa. Ta yi saurin bige masa baki. "Ba na son wulaƙanci. Wai me yasa kake min abu kamar wani dabba ne? Na ce ba na so, ba na yi ko dole ne?" Ta ƙarasa maganar tana ɗaga murya. "Ni ne dabba Muwaddat? Ni yake kira da dabba?" Ta yi masa banza ta fito daga cikin bayin tana huci. Shi ma ya biyo bayanta a arzuƙe yana fusgo ta da ƙarfi ta faɗo saman faffaɗan ƙirjinsa. Yana kallon cikin ƙwayar idanunta. "Ki karyata abin da bakin ki ya faɗa a kaina. Idan ba haka ba zan nuna miki aikin dabbanci yanzu. Ki bani haƙuri." Ya ƙarasa maganar yana damƙo nonuwanta da ƙarfi. Ta saki ƙara mara sauti tana ƙanƙama jikinta. Take tsigar jikinta gaba ɗaya suka miƙe saboda zafi. Muryar tana rawa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Ki durƙusa ƙasa ki bani haƙuri." Ta kasa aiwatar da hakan saboda raɗaɗin da breast ɗin take mata. "Ba za ki durƙusa ba," ya faɗi haka yana sake matsa kan nipples. Jikinta na rawa ta yi lu za ta yi ƙasa gaba ɗaya ya cilla ta saman gado da ƙarfi yana kallon ta ransa a matuƙar ɓaci ya nuna ta da yatsan hannunsa alamun gargaɗi sannan ya juya cikin tashin hankali. Zumbur ta miƙe tana kallon breast ɗinta da suka tsuke guri ɗaya alamun wahala. "Wayyo Allah na, me yasa na yi abin da na yi? Gashi na jawo wa kaina." Da ƙyar ta samu ta ɗauki zanin ta ta ɗaura tana laluba kan nipple ɗinta da take ji kamar kan zai tsinke. Shi ko a daddafe ya shiga ɗakinsa, kai tsaye bathroom ya shiga ya dinga sakarwa kansa da gangar jikinsa ruwa don ya ji sanyi tare da kashe tarin sha'awar da ke cinsa. Tun daga lokacin MA bai sake takowa inda take ba, gaba ɗaya ya tattara ya watsar da ita, sha'aninsa gaba ɗaya kawai yake, ya daina zuwa ɗakinta. Ko shigowa yayi ya ga suna magana da Ummi barin gurin yake. Bangaren ta ita ma hakan take gare ta domin har ta fi shi jin daɗin wannan sabon salon. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci Bunayya ya soma damuwa, hankalinsa ya mungu mungun tashi. Gani yake shikenan wahalar shi za ta tashi a banza, gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi ya fuskance ta. Don ko ya yi ƙoƙarin yi mata magana fuskar ta kaɗai idan ya kalla sai ya ji ya kasa Sai faɗuwar gaba. Sati ɗaya, sati biyu, har sun shigo sati na uku suna fushi da juna. Ya damu ƙwarai da gaske idan tun da ya kusance ta ya ɗanɗani zumar ta, ya sake makancewa cikin mungun santa. Ko ina ya motsa domin jikinta yake ji a jikinsa. Wani lokacin har ji yake kamar ya je ɗakinta. Kullum daren duniya baccin wahala take cike da matsanancin sha'awarsa, amma haka take cijewa tana daurewa tare da control ɗin kanta ta hanyar tsarki da ruwan zafi da yin azumi domin kawar da shi a ranta. A wani yammaci tana tsaye a kicin tana ƙoƙarin haɗa masa abinci, don tunda ta dawo daga Illori da ita ake shiga kicin a yi komai da ita. Gabanta ne ya yanke ya faɗi inda take jin ta ya dinga bata duk yadda aka yi MA ne tsaye a gurin. Jiyowa ta yi a hankali, aiko shi ɗin ne ta gani tsaye a bakin ƙofa, hannunsa tsaye riƙe da ƙugunsa yana kallon cikin kicin ɗin. A zahirin gaskiya za ka ɗauka kicin ɗin yake kallo ko kuma akwai abin da yake tunanin ɗauka, amma sam abin ba haka ba ne, zuciyarta ita yake kallo. Suna haɗa ido da shi ta yi saurin ɗauke kanta kamar ba ta gansa ba. Ta zo za ta wuce ta gefensa, ya dawo da ita cikin kicin ɗin shi ya rungume ta a jikinsa. Haɗa ransa ya yi sosai yana mai juyo da ita suna fuskantar juna tare da zagaye ta da hannuwansa ta bayan ta ya fara magana tare da ɗage mata girarsa ɗaya. Ya dai manyan mata? Ta yatsa na fuska tana jin yadda bugun zuciyoyinsu ke karuwa. Yaya kika ji da yajin aiki a jikinki? Na san daurewa kawai kike, amma na san kina matuƙar buƙatar Auwal a tare da ke. Waɗannan abubuwan masu kewa ta ko? Ya shafo ƙirjinta yana tsaye da idanunsa a kanta. Kin ji jiki sosai ko da ganin yanayinki. Ya lakuce mata hanci. Miskilin kawai mai ra'ayin banza. Har yaushe zaki ajiye wannan banzan ra'ayin naki ki yarda ki amince sai da ni zaki iya rayuwa? Na san kin ji jiki a duk wannan kwanakin. Ya ƙara kunnensa a daidai saitin bakinta. Ko zaki gaya min yadda kika ji da ba mu haɗu ba? Ta yi masa banza, ganin bata da niyyar yi masa magana ya sa ya ci gaba. Da alamu dai kina jin kunyar faɗa ne ko? Amma big sister, zan so ki daure ki faɗa min yadda kika yi musun wannan abar. In shiga romancing ɗin jikinta, lipstick ɗin suna harbawa a jikinta. Take tsoro ya ziyarce ta, ta yi saurin kaucewa za ta fita, yi saurin kamo ta ya haɗe ta da jikinsa. Fuskar suna kallon juna, wuyanta ya shiga shafawa zuwa ƙirjinta. Take jikinta ya ɗauki rawa. Don Allah ka bar ni, ka bari. Kamar zuga sa ta yi. Motsin shigowa ta ji ana ƙoƙarin yi kicin ɗin, amma ya hana ta fita. Binta mai aiki ce, tana ganin su ta yi saurin juyawa da baya tana salati ta ce, "Yoni Binta, ki shigo kawai ki yi abin da zaki, babu matsala." Kin shigowa ta yi, sai dai ta jima tana mamakin su kafin ya sake cewa wani abu. Allah ya bata sa'a. Ta biyu bayan Binta, don ta san idan bata yi wani abu ba zai iya bata tsawon lokaci har Ummi ta dawo gidan ta ci karo da su a wannan halin. Ita kuwa da me za ta ce mata? Tana gama fitowa a guje sai ga Ummi ta sanyo kai cikin falon suka yi kicibas da ita. Ta ce, "Ke lafiyar ki kika fito a guje haka?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.